ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما نظرناه في هذا الكتاب حتى تردوا إلينا في وقت احتياج إليه. Zan na ganin karatu to. Alhamdulillah wala Abdullahi wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Zama yake karatun na ganin ba zai tafi da nisa ba saboda yanayin cajin da ke gani. Muna zama na 186 ko? Mun fita daga ƙa'idan riyada, ilimin riyada. Yanzu za a yi tambaya wa Shehu Tijjani akan abin da ya shafi tasbihat min al-asma'i kenan. Wasaltu radiyallahu ta'ala anhu an ma'ana hadha tasbih. An tambayi Shehu Tijjani akan ma'anan wannan tasbihi, wa huwa subhanallahi mil al-mizani wa muntaha al-ilmi wa mablaga rida wa zinatul arsh. Fa jabir radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Tijjani ce ma'anansa sabbih la tasbihan, kai tasbihi Ubangiji tasbihin da ya mala'ul mizani, wanda zai cika mizanin Ubangiji, shine ma'anansa. To shi ya mala'ul mizan zai cika mizanin ima hasanatun ko da kyawawan aiki, wai ma nuran ko kuma ya cika da haske, wai ma tasbihan ko ya cika da tasbihi. Shine ma'ana sabbillaha tasbihan yamla'ul mizani. Wato tunda manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanallahi tamla'ul mizani aw tamla'ani aw tamla'u ma bayna samawati wal ardi ko yawa. To qawluhu da faɗin shauciya ne ya sake cewa muntaha ilimi, ma'anahu usabbihu la tasbihan, da mai tasbihi Allah tasbihi ya bulago adaduhu, wanda zai kai nihaya adadin ma'alumati ilimin lahi, adadin ilimin da Allah ya zubo. Wayan ta yi bi nihayatiya, zai cika da cikawansa, kama la nihayata li ma'alumatin, kamar yadda babu ƙarshe ga ilimin Allah. Kazalika haka nan la nihayata li hadha tasbih, wannan tasbih shi ma zan babu ƙarshe ga yawansa. Wa qawluhu, fadinsa, wa maulaga rida, da isa matuƙa na samun yarda, ai usabbihu la tasbihan, zan yi tasbihi wa Allah tasbihi ya bulagu mabalaga wurdallahi, wanda zai isar da yardan Ubangiji ya samu a samu a ciki. Ma'ana hil asarun nashi'atu, shine al'asarun nashi'ati, gurabe wanda yake faruwa an rida daga yarda, min manhayin na daga kyauta, wal mawahibi da baye-baye, wal ɗaya wan ni'am da kyauta da kyauta dai, ila gairi zalika, Zuwa wani irin wannan anwa'u min hazil wujuhi, daga wannan fusaku. Qala Shehu radiyallahu anhu, Shehu Jani yana cewa usabbihu la tasbihan, zan yi tasbihi tasbihi ya bulagu qadaruhu, wanda ƙadarin tasbihin ya kai, au adadu, ko adadinsa ya kai, misal kulli ma haɗa bi ilmin lahi, misalin duk abin da Allah ya kewaye na daga iliminsa, wa nafaza bihi mashi'atahu, ya zartar da mashi'arsa, mimma ya habuhu, abin da Allah zai bayar, li jami'i khalqihi, ga dukkan halittansa, min jami'i wujuhin ni'ami, na kowane fuska na daga nima, wal minani, da baye-baye, wal adaya, da kyauta, wal manahi, da kyauta dai, ta hafi, da tsaraba, wal mawahibi, da baye-baye, min al azal ila al abad, tun daga azal har zuwa abad. Wardillahu ta'ala, Allah wardillahu ta'ala lahu, radiyallahu ta'ala ɗin nan yana da ma'ana, yani yana da ma'anoni guda biyu. Alhamdulillah. Alma'ana al'ula ko alma'ana al'awwali, ma'anan farko, alwasful qa'im, shine siffa tsaye, bi zati, da zatinsa, allati laysa fi tagayyurun, wanda babu canji, bi gadabin, da fushin Ubangiji, aw ridan, ko yarda, aw mahabbatin, ko soyayya, aw bugudin, ko ƙiyayya. Falaisat, babu, illa sifatun kamilatun tamatun, sai sifa cikakkiya kamila, la yatra alaiha tagayyur, wanda baya samun canji, wala naqasun, babu tawaya, wala ziyadatun, babu ƙari. Wa zalika, wannan kyautar, alma'ana huwa wasful qa'imi zati, shine sifa qa'imun bi zati, da zatin Allah. Fa zalika, wannan, la qadara lahu wala gayata lahu, ba shi da ƙadari, ba shi da iyaka, ba shi da gaya, kuma wala nihayatan, kuma ba shi da nihaya. Wahiyar sifatun min sifatul wajibati zati, wannan sifa ce daga cikin siffofi na wajibai ga zatin Allah. Wal ma'ana sani, ma'ana ta biyu, hiya al'asaru, shine al'atharu sadiratu, wanda yake zuwa an ridan, na daga yadda, minan ni'ami, na daga ni'imomi, wa tafi, da tsaraba, wala ɗaya, da kyauta, wal minahi, da baye-baye, wa sarful makarihi, a juyar da abin ƙi, wal mudari, da abin cutarwa, wa takmili wujuhin na'imi, da cikawa ta ɓangaren ni'imomi, wal amali, da guri. Wa ma'anar musta'azu bihi, abin da ake nufi da abin neman tsari da shi, fil hadisi, a faɗin hadisi manzala, bi ƙauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama, a'udhu bi radaka min sakhtika, Allah na neman tsarinka, Allah a'udhu, na neman tsari, bi ridaka, bayan yardanka, min suhdika, da fushinka, bayan ka yarda da ni kar kai fushi da ni. Ko ma'anar la'awali, shine ma'anan farko, allazi huwa wasful qa'imi bi zati, shine siffa alqa'imun bi zati, wanda yake tsaye da kansa, la bi ma'anar sani, amma ba ma'ana ta biyu ba, li'anna ma'anar sani, domin ma'ana ta biyu, hadisun, fararre ne, min jumlatul hawadisi, yana daga cikin jumla na faruwa. Wala yustaz bi hadisi, kuma ba neman tsari da fararre.
Wa inna ma yasta'azu bil wasfil qa'imi, ana neman tsari ne da siffa ƙadimi, wa huwa sifatu zati, shine sifan zatin Ubangiji. Wa qawluhu, da fadinsa, wa zinatul arshi, da nauyin nan na al'arshi. Asbahallah, zan yi tasbihi wa Allah, tasbihan tasbihi ne ya balagu waznuhu, wanda nauyinsa zai kai zinatul arshi, nauyin al'arshi, iza wuzina, inda in aka auna. To wannan kaga abin da ake nufi, an yi tabirin subhanallahi mil al-mizani mablagi rida zinatul arshi muntahal ilm. Wannan an tara ma shine wannan kalma ɗayu ne, ɗayu ne a kalma. Abinda manzala sallallahu alaihi wasallam yake magana shi irin wannan tasbihin subhanallahi mil almizani wa muntal ilmi wa mablaga rida wa zinatul arsh, a ka ɗauke shi abin yadda yake. Daga cikin ko kanwar sai na Rasulullahi ko ɗaya daga cikin matan manzala, wannan daga ni ne ba daga riwaya ba, mana ba na nufin in na samu bambanci, domin ko fahita yar uwan na Aliyu kaga kanwa kenan, ko kuma Hafsat matar manzala kaga mata ce, amma ɗayan biyu daga cikinsu ne. Ɗaya matar ta yi wiridi tun daga asuba har rana ta huɗu, manzala ya wuce ta ya dawo, ya wuce ta ya dawo. Ce me kike? Sai ta ce ai addu'a nake. Ce ba zan sanar da ke kalmomi guda huɗu ba wanda ya fi tun daga zamanki daga asuba nan zuwa yanzu. Kalmomi ne guda huɗu: subhanallahi mil al-mizani wa muntaha ilmi wa mablaga rida wa zinatul arsh. Sai ya ce ya nannaɗe ya fi ƙarfin aikin da ta kalma huɗu ne. To wannan shi muke kira ɗayi, shi ake kira ɗayi. To in ka zo fassaran kaga su ba idan daidai yake da ka ce Allah ka yi salati wa manzo Allah adadin ƙwayar ruwa, Allah ka yi salati wa manzan Allah adadin ƙwayan ƙarfe ko dutse ko yashi, Allah ka yi salati wa manzan Allah adadin ganyen bishiya, Allah ka yi salati wa manzan Allah adadin ruhi, Allah ka yi salati wa manzan Allah adadin kaza. Duk wannan ya ɗauke a cikin wannan ake iktibasin fito da wannan na salati wa manzan Allah. Kuma an ka faɗan Allah zai yi, Allah zai yi, saboda manzo Allah ya yi ishara. Kashe wutan nan kar ya bata duka. In aka yi hakan to zai ba da abin da ake nufi. To irin wannan ne malaman mu suke yi. Sai kuma ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadin ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tamla la azala wal abada az-zaman wal makana. Ka gani? To salati ɗaya ce, amma salatin ta ɗauki nauyin abin da ake nufi, amma ɗaya ce, amma ta tafi akan haka, kuma ya zo a sunan manzala. Saboda haka an tafi a koyi da abin da manzala ya ishara kai, shine manansa. Allah taimake mu. Wa qawluhu ko in ta min imla'ihi alaina, cikawan ya cika akan abin da ya yi nihaiya da shi, abin da Shehu Tijjani ya rubuta mana.
Wa min kalami radiyallahu anhu, daga cikin maganar Shehu Tijani radiyallahu anhu, qala shirkul agaradi, abin da ake nufi da shirkul agaradi, kai kai kai, muna karatu.
To na zo zama ji karatu ne ko? Salamu alaikum.
Shirkul agaradi, abin da ake nufi da shirka na garadi, abu ne hawa shida. Shirkul agaradi huwa ahadu a ƙasamun shirkul sittati. Shirka ne, kaga manzala yana cewa a shirku a fa alaikum min dabibin namlati ala safa fi lailatul muslimati. To akwai shirkul agaradi, kai bauta wa Allah dan ka samu wani abu. Ka bauta wa Allah dan ka samu wani abu. Bi ma'ana ba sai ka in ka bauta wa Allah wato sai an biya ka ka yi, ana kiran shirkul agaradi. Wannan a wajen tafiyan sufanci komawa baya ne. Ka yi bauta, ka yi kyauta don a yaba maka. Shi ma neman wannan shi ma shirka ne a cikin sufanci. Ka yi abu ne don a yaba maka, to shirkul agaradi ne, aiki ne. To wayannan abubuwan su ne Shehu Tijjani zai fito da su. Shi yasa nafa ne la sharara daha wa saƙali rijalu tuqa. Fa asgaru atba'i bari'un min shirki, in ji Shehu Ibrahim. Asgaru atba'i, ƙananan mabiyana, bari'un min shirki, sun kuɓuta ga barin shirka. To wannan shirkul a garali ake magana, ba ma shirka na haɗa Allah da wani ba. Shi ake nufi. To maganan nan shirkul a garali huwa ahadu a samun shirku sittat wal muradu bi, abin da ake nufi da shi inda ahalin shari'ati, a wajen malaman shari'a, huwa amalun, aiki ne. Amal birri li ghairillahi, shine za ka yi aiki ne na bin Allah amma kana nufin wani ya gani. Ka yi aikin na Allah ne, irin aikin na Allah ne, amma ka yi ni dan a gani. Ka gani, bal a liyajin lilil muhammadati, dan ka samu ayabe ka min alkhalqi, daga halitta, kayi ne dan ayabe ka. Aw tahsil gardun, ko kuma kayi ne dan samun wani garari min qibalihim, daga mutane su gane a ashe kai mutumin kirki ne, a ashe kai kaza ne, wannan kai ne. Aw daful mudarrati, ko kayi ne dan kar a cutar da kai, minhum, daga mutane dai. Aw tiqal muzammati, ko kuma tsoron kar a zarge ka. Aw amali, ko kuma aiki liyajin nailil qusuri, ka yi aiki ne don ka samu gida walhuri, katangu walhuri da hurul yini fi jannati mujarrada. Ka yi aikin ne don a baka mata, a baka gida a gidan aljanna. To wannan shirkul agaradi, abin da ake so ka yi don zatin Allah ba don wani abu ba. Amma in ka yi wannan shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, mu fa'asgaru atba'i, ƙananan mabiyana, bari umin shirki, ba sa yin abu don neman a biya su, suna yi ne don zatin Allah. Wa huluhu an imtisali awamiri, da wofantan mutum aikinsa bai biya abin da aka hore shi ba.
Wa ma iza nawa bi ibadati, amma idan ya niyya da aikinsa, wa malihi, da ya niyya da ibadarsa, wa amalihi, da aikinsa, wajen Allah ta'ala, ya neman yaddan zatin Allah, wa mtisali amrihi, ya yi koyi ga horo, wa da ya haƙƙi rububiyati, ya ba da haƙƙin rububiya, wa taqarrubu ilaihi, da neman kusanci zuwa ga Allah, wa ibadatihi, da ibadansa, li ajali la shay'an gairahu, da nufin ba wani abu sai Allah din, waraja, kuma ya ƙaunaci ma'a zalika. Kaga gurin da ya kamata ka. Bayan ya yi aikin saboda zatin Allah, ya ce to Allah ka yi aljannanka da 'yan matan da ke ciki da katangun da ke ciki, don ka yi su ne don mu, to min fadalika Allah ka ba mu. Amma ba an yi abin ne don a bayar ba. Kaga ishtirakin kenan. Kaga bambancin ilimi ne kawai zai bambanci. Bambancin abu ne wanda ke kusa. In ka bi Allah, in ka bi Allah da niyyar bi akan aikin da kake masa, amma Allah zai maka wani abu, to za haɗu da gare. Amma in ka bi Allah, Allah ya cancanta, amma akwai abin da Allah ya yi kuma ya ce ku nema. In ka yi ka nemi Allah ya haɗa ka da abin, don Allah ya yi abin min fadalihi, shi kuma ba komai. Kalma ce ga ta nan kaman kusa, amma kuma tana da garari. Kamar mutumin da a fiƙihu aka ce mata ce wanda mijinta ya sake ta, sai wannan ya ce inni fiki laragibun. Sai wannan shi kuma ya ce in an gama na kamu. Duk an ya tafi waje ɗaya, amma kaɗan ne suka bambanta. Inni fiki laragibun shari'a ta yadda, amma in kin gama na kamu ba aure a tsakani.
Akan makalla, to ya fi gaskiya da an gama ya fi kamu ko wani.
Wanda ya ce in an gama ina kamu babu gaskiya.
Gama shi ne Akan makalla.
Eh, ba yadda ba.
Na'am shehi. Ba a yadda ba?
Eh, ba yadda ba. Sai da inni fiki laragibun. Eh, ina kwaɗayin, in aka ce ina kwaɗayin ki a Hausa, ai kaman haka ne. Ai to ya ɗan ɓuya akan cewa an gama kana kamu. To saboda kaga shari'a ga abun kusan abu ɗaya, amma ɗaya an yadda da shi, ɗaya ba a yadda da shi ba. To haka wannan sai ce waraja min zalika min fadlillahi, zaka ƙaunaci daga cikin fadalan da Allah ya bayar azza jalla, ma yi wa lahu, abin da Allah ya tanadi fil jannati, a cikin aljanna, innal huri, daga 'yan mata, wal qusuri, da gida, wa gairiha, da waninta, li ajali ibadati, da saboda ibadan da kai. Bal min mahadal fadali, za ka nema ne tsantsan fadala, wal ƙarami, da karamci, wa tasdiki, da gaskatawa, biwadillahi, da alkawarin Allah azza wa jalla a yi maka. Amma in ka ɗauka ka yi ne don wannan, ka yi aikin ne don wannan, niyyar ba iri ɗaya ba ne. To in akwai jahilci, bugu ɗaya kawai zai ce ba bambanci shi.
Na'am.
To amma ilimi ba zai zama haka ba. Dole sai an tsaitsefe, an fitar da abin da yake shine yardadde, wanda yake ba yardadde ba kuma a jefar da shi. Allah ya kiyaye. Fazalika, wannan la haraja fi, in ka bi wannan, wala qadaha, babu kun suka fi ikhlasi, in mutum ya Yi abu saboda Allah kan haka. Wai na ma zaba ikhlasahu, mutum yana tafiyar da ikhlasinsa ne iza amila li ajali, yayi aikin dan biya shi da mace, yayi aikin dan a bashi da aljanna, wannan babu ikhlasi ciki, yayi ne dan a biya shi kawai. Haliyan an iradata wajen Allah, wannan ya wofanta, babu maganan waje wallahi a ciki, babu iradan waje Allah azza wa jalla. Wani ibadati, da ibadarsa li ajali, fa haza bai yi dan Allah ba. Fa haza huwa alladhi yuqal lahu, a wannan ne ake faɗa abadahu hawahu, ya bi son zuciya ne ya bauta ma. Abadahu hawahu, ya bi son zuciya ne ya bauta ma. Duk abin da ka bauta ma saboda ka samu aljanna ko saboda kar ka shiga wuta, to ka bauta ne saboda tsoron shiga wuta ko saboda samun aljanna, ba dan Allah.
Allah shirye shi.
Amma in ka bauta ne saboda Allah, to za ka bauta ne dan zatin Allah, amma kyautan da Allah yake min fadali in ya so ya maka, shikenan. Abin da kake tsoro Allah ya tsare ka, shikenan. Kana tsoron kar Allah wutanka abin ƙi ne, kuma ka ce a nisance ta, to amma in ka yi bugu ɗaya a karatun sai ka ga kaman abu ɗaya ne, amma ba iri ɗaya ba ne.
Kare mu ya Allah.
Na'am, faza wa amalu mu'minun, wannan duk wanda ya aiki dan a bashi aljanna, ai a tsarin shirkul agaradi, amaluhu aikinsa mu'minun bi gairi hilafin, an rusa aikin ba tare ba hilafa ciki. Bal wa alaihi ismu, yana ma da zunubi za'idan, ƙari alahi ibadin, bayan faɗuwar zunubin, wato Allah bai cancanta ya masa biyayya ba kenan. Wa inna man abadallaha, amma wanda ya bauta wa Allah liajali, saboda Allah, aw li iradati wajhihi, ko dan nufin wa zatin Allah, aw ittiga mardati, ko saboda yarda na neman yardan Allah, aw imtisali amri, ko saboda koyi da lamarin Allah, aw tawfiyatil amri, ko cika lamarin Allah, bi ibadati, da ibadan Allah, aw ada ila haqqil ubudiyya, ko ya ba da haƙƙin Ubangiji, aw qiyaman li haqqin rububiyya, ko tsayawa wajen haƙƙin rububiyya, aw ta'aziman lahu, ko dan girmamawa, aw ijlalan, ko dan buwayantarwa lahu gare shi, aw muhabbatan lahu, ko saboda son Allah, aw haya minhu, ko dan kunyan Allah, an yarahu, ya ga Allah, aw haya minhu, ko dan kunyan Allah, an yara, kar Allah ya gan shi, ta halafan amri, ya saba da horon da Allah ya masa, aw shauqan ilayhi, ko yayi ne dan shauƙi zuwa ga saduwa da Allah, aw shukran li ni'amihi, ko kuma yana godiya ne ga ni'imar da Allah ya masa, fa huwa mukhlisun haqqan, wannan yayi ni dan ikhlasi da gaske. Wala yuhalidu riya'un, riya bai shiga ciki ba, har su tajarrada an agaradin, saboda ya fita daga manufa allati taqaddamat, wanda muka faɗa baya. Allah ka samu daga cikin wayannan. Wayannan man abadallah azza wa jalla, wanda ya bauta Allah bi jami'i anwa'il ikhlasi, da dukkan nau'i na ikhlasi, fa huwa mukhlisun kamilun, ya zamo mai ikhlasi zalla. Suma in qaranahu raja'u, idan yayi muqaranan daraja'i li fadlillahi, saboda fadalan Allah, kamar yadda aka faɗa na bayan nan kenan. Azza wa jalla bi jami'in fa huwa mukhlisun kamilun, Ya zama mai ikhlasi. Suma in ƙara na hurraja li fadla azza wa jalla, sannan ya yi muƙarana da ƙaunan fadalan Allah, waraja alhuri, sai ya ƙaunaci kuma huru, wal ƙusuri, ya ƙaunaci gidaje, wannan imul jannati, ya ƙaunaci ni'ima irin ta aljanna, bi mahadal fadali, da tsantsan fadalan Ubangiji, wa ta ƙada, ya ƙudurci annan laha azza wa jalla, Ubangiji ya habbuhu inda ha labiha, Allah zai iya bashi inda ha, Allah zai iya bashi wannan ni'ima labiha, ba ya haɗa ta da shi ba, fala qadaha, babu suka cikin abin da ya yi fi ikhlasi, a cikin ikhlasinsa inda halin shari'ati, a wajen malaman shari'a. Wa mala inda arifina, amma wajen arifai, fazalika, wannan ma min shirkil agarad, yana daga cikin shirkul agarad, kai kawai da zatin Allah, ba ka neman inna nudimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, wannan kenan. Amma inna nakhafu yana daga cikin wanda aka toge. Wa ma nudimukum, me Allah ke cewa na suratu duha, laili?
وما نطعمكم لوجه الله.
Wancan kenan na halata. Inna ma nudimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan kuma na
إلا ابتغاء وجه.
Eh, shi din ne, amma wa ma li ahadin indahu minni, ma li ahadin min ni'matin tujza illa ibtiga wajhi rabbil ala. Na yi ne don neman yadda zatin Allah, wala sofa yarda, kuma Ubangiji ya yarda da mu, shine kawai.
Yanzu mun yi don zatin Allah ne muka zo wurin kamar.
Allah ya da Allah ya da zuwa.
Zatin Allah. Ka ba mu ai zati.
Na'am.
Akramakallahu. Zatin Allah.
Wa man la fadhalika min shirk al-agharadi wal ikhlasu indahum, shi ikhlasi a wajensu tajridul ibadati li wajhi Allah, ka kadaita ka bi Allah, ba abin da kake nema. Eh, ka bi Allah ba abin da kake nema, shine tajaridi. Wa ibadatu li ajali, kai masa bauta dan shi ya cancanta ka masa.
Ƙwarai.
Wai suka da rajai, kar ka kaunaci wani abu a kusa da shi, min gairihi unfata minhu, babu tilasti an yaltafitu ila lakawani, balle ya karkata zuwa neman aljanna ko tsoron wuta. Bi qulubihim, da zuciya, lahazatin, ko da lahaza, aw ya ulu alaiha lamhatan, ko da za matawil da zaka so azza wa jalla. Ala nahum, cewa su yahibuna ma haballa subhana, yana son abin da Allah yahibuna, suna son ma haballa, abin da Allah yake so subhanahu wataala, ya tsarkaka ya buwaya. Wallahi buna gairullahi, ba sa son wani in ba son Allah ba. Lishahawatin, saboda sha'awa, au gardin, ko biyan buƙata, au qada'in, ko saboda mu ce qada'i shi ma biyan buƙata ne na wadaran. Wa min hahuna, daga nan yaftariquna, suke rabuwa ma ahli shari'ati, su malaman haƙiƙa arifai, su duk abin da su yi suna yi ne saboda bin son Allah mujarradin. Eh, ba hubbu hub ka so Allah saboda a maka wani abu, a baya yi haka. Su abin da suke buƙata kawai Yaftariquna ala shari'ati fi mahabbatil jannati wal qarari minan nari wal firari minan nari. Ba sa tsoron a sa su a wuta, ba kuma neman su ba ne aljanna, ba ruwansu da wannan. Amma al shari'ati fa innahum yuhibbuna aljannata, su suna neman aljanna liqada'i shahawatihim, saboda biyan bukatun sha'awan su fiha a ciki. Ba a zarge su ba, kujeran ne daban-daban. Kar a ce ai sun ce ba ruwansu da aljanna, a ba ruwansu da aljanna a kujeransu, ko aljanna ko wuta, duk wanda Allah ya ba su ba komai a wajensu. Su suna bin Allah ne dan zatin Allah, kuma fihi kifayatun, akwai dalilai sosai, ƙur'ani da hadisin manzo Allah. Yawa wanda kuma suka nema in sun shiga aljanna, in sun bi Allah, Allah ya musu saboda su samu aljanna, shi ma suna da kujeransu, amma kujeran yara da manya ne, akwai bambanci. Wa yafiruna minan nari, suna neman gudu daga shiga wuta, lima yajiduna al'alama fiya, saboda ba sa san raɗaɗin wuta. Fahim malakawan dukkan kaunu ne lizati ga zatinsa, ɗalaban da abin da ka nema, wa haraban da abin da ka gudu. Wa amal arifuna, su arifai, fal'akawanu kullaha indahum ala sawa. Kaunu gaba ɗaya da wuta da aljanna dukkansu a wajen su ba abin da suke nema, ba abin da suke tsoro, Allah suke ƙauna, Allah suke tsoro kawai. Shi ne za ta fi akan haka. Amma sufaye ba kowa da kowa ba, mutum ya dinga ji yawa. Wa amal arifuna fal'akawanu kullaha indahum ala sawai, duk ɗaya ne ala sawai, duk ala sawai, duk ɗaya ne. Laisa fiha tasisun li zatiha, ba wani tasisi illa man hassahu mahabubihim, sai abin da Allah ya ce masu, na dawo da kai waje kaza, kawai kai dan aljanna ne, a yi maka abin da aka ga dama, kai da kai bawa ne kawai. Subhana fahim yafiruna minan nari, da aka go suna gudu wa wuta, wa yasaluna najata minha, suna neman tsari daga ita, la li zatiha, ba zatinta ba, wala li wujudi alamiha, ko saboda samun raɗaɗin zafinta, balle kauniha dara adalai, ana kauce mata dan nema haka saboda gida ne na maƙiya Allah. Fahimu ya karahuna, suna ƙin an yi ta ma a adayin, ba sa son su haɗu da maƙiya Allah lahazatan ko da lahaza, tun da maƙiyan Allah ne. Kaga nan shi ma akwai ƙofa ɗaya kenan. Fadalan an istiqrari balista bata tare da su. Wa idan kuma likauna ahalaha, domin ma'abutan cikinta mahajubi na an nazari ilallahi, an tsare su ba sa ganin zatin Allah. Wa nazuru ilaihi, rashin ganin Allah, min azami matalibi, yana daga cikin mafi girman abin neman su, kar Allah ya tsare su. Wa idan limtisalil amri, wato ga imtisal amri azza wa jalla, ko li'anna Allah azza wa jalla, domin Ubangiji amarahum bitawaqi minha, an hore su da kiyayewa, wa talamun najati minha, da kiyaye da neman tsira daga barinta. Faƙala azza wa jalla, Ubangiji ya ce, ku anfusakum, ku kiyaye kanku, wa ahlikum, da iyalanku, nara, kar ku shiga wuta. To wannan saboda haka ana kiyayewa dan wannan ba tuka ba warwara. Abin ya tafi ne a mujarradin yadda yake. Abin da ya sa saboda san su da Allah ba ruwansu da kowane abu. Son su da Allah, Allah ko ya sa su aljanna ko kar ya sa su aljanna, Duk kaunu su mar fasara ɗaya, to sai zamo maratib ne, hawa hawa ne. Kamar yadda wanda zai bauta wa Allah saboda a bashi aljanna, wanda zai bauta wa Allah saboda kadda ya shiga, in dai bai shiga wuta ba komai ya kare. Wanda kuma zai bauta Allah daidai, shi yana bauta wa Allah ne akan Allah ya cancanta. To da ƙiyan shiga wuta ba soyayyen shiga aljanna ba, a son shiga aljanna an san ni'ima ne. Wuta kuma ana ƙinta ne saboda Allah ya ce ku anfusikum wa ahlikum nara. Me yasa? Saboda daru a adaihi ne. Tunda daru a adaihi ne, za a nemi tsari da ita ba dan komi ba saboda masoyin Allah ya gaba a zaunar da shi da masoyin Allah, a zaunar da shi da maƙin Allah. To ba a san haka. Kuma shi mahajubi ne, baya ganin Allah. Su kuma son ganin Allah ne ya sa suka bi Allah a haka. Wannan babu wani abun da za a ce, watakila sai dai bauɗaɗɗe ne bai gane abin da ke nufi ba. Allah ke yi. Waƙala faƙin na azaban nari, Allah ka kiyaye mu azabin wuta. Fahim limtisali amri, wannan wajen bin horonsa ne, lali zatiya, ba dan zatin wutan ba, wa alamiya, ba dan tsoron raɗaɗin wutan ba. A wa'annahum su yahibbuna aljannata, suna son aljanna ne, lali zatiha, ba dan daɗin aljannan ba, wala li qada'i shahawatihim, ko kuma dan biyan bukatan su, wa garadin da garadin su, bal su yuhibbuna, suna santa, li'annaha, domin ita aljanna, dara auliya Allah, gida ne na waliyan Allah, wa mustaqarrihim, wa tabbatan su kenan. Wa idan su li'anna darun, gida ne ya kuna fiha nazuru illahi, wanda Allah an yarda za a yi qulubun yawmazin ila rabiha nazira. To wannan ganin na Allah. Wa idan fa inna Allah ta'ala, ubangijin maɗaukaki, yahibuha yana, fa inna Allah ta'ala yahibuha bi hukumin shar'i, ana san hakan da hukuncin shari'a, haisu ita ikhtaraha li awliyaihi, saboda Allah ya zaɓar wa gidan ga waliyansa. Fahim yuhibbuna, suna son, fahim yuhibbuna, suna son gidan, li muhabbati ta'ala, saboda son da Allah yake wa gidan. Fa innal muhibbu sadiq, shi masoyi na gaskiya, yuhibbu mahabubihi, yana son masoyinsa. Wa man ahabba, da wanda ya so, wa man ahabba mahabubihi, da wanda ya so masoyinsa, wa man ahabba mahabubihi, wa ma ahabba mahabubihi. Wa zalika, wannan yana cikin min daruratin, yana daga darura na muhabbatu sadiqa, soyayya ta gaskiya. Waidan kuma hum mutamasiluna lillahi subhanahu, suna mumasala ne ga Allah ya tsarkaka ya ɗaukaka, li'amri iyaha bi talabiya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. A bashi sadaka.
Ba shi kai ma. Zo kai ma. Kai ma.
Ko an ba shi wajen kwana ne. Ƙara mar, ƙara mar. Ƙara masa ɗan
Wahibuna hura ya ƙare.
A'a. Na ce ana neman wajen tsayawa ne don saura 9%.
Eh, na?
Saura 9%.
Ba kuma. Wahibuna hura, suna son huru, wajiyariha, da ‘yan mata, wa wuldaniya, da ƙananan yara, li'annahum yuhibbuna Allah, domin suna son Allah, wa yuhibbuhum, kuma Allah yana son su. Wa man ahabba Allah, duk wanda yake son Allah, yuhibbu ma ahabba Allah, yana son wanda Allah yake so. Fahum fi mahabbatiha, Suna cikin soyayya. Wal firaru min nari lillahi, mutum ya guje ga wuta dan Allah, wa billahi, saboda Allah, la li anfusihim, ba dan kansa ba, wala bi anfusihim, la li anfusihim wala bi anfusihim, ba dan kan wutan ba, ba dan kansu ba. Bi khilafil awwalina, sabanin wancan karatun farko. Wancan gaye da suke ba iri ɗaya ba ne. Karatun a haka yake, amma ba iri ɗaya ba ne. Wancan ga irin yadda suke tunani, wannan kuma shirkul agaradi ne ake nema a kauce. Fainahum li anfusihim, su wancan su ne ba sa neman shiga wutan, fi ma habu, akan abin da suke so, wa ma harabu minhu, da abin da suka guje daga barin shiga wuta. Lakin sai dai ba da takhalisil ibadati lillahi, bayan ka yi komi saboda zatin Allah, sai ka bar Allah. Yahibuna, suna so, minal akawani, daga cikin kaunu, malan hau an muhabbati, suna so a cikin kaunu abin da duk ba zai hana su saba, abin da ba zai hana su bin Allah ba. Eh, duk abin da ba zai hana su bin Allah ba, to suna son shi. Kaga ɗaya kenan. Wal kullu, duka, lam ya kharji min an da'irati shari'i, bai fito daga da'iran shari'a ba. Walaysa wal kullu, duka, lan ya kharju, wanda bai fito an da'irati shari'i, daga da'iran shari'a ba, abinda aka yi da shi ya zama muhammadul aqiba kenan. Walaysa yalhaquna bil arifina, baya riskan matsayin arifai, li'anna mahabbata ahli shari'ati, domin soyayyen mutanen shari'a, he min akbar zunubi, yana daga cikin manyan zunubai, inda al'arifin, a wajen arifai, lima kila, saboda an ce hasanatul abarari sayyatul muqarrabina. Hasanatul abarari, idan wani ya aiki ya samu lada, wani ya yi sai a sashi a kurkuku, saboda muƙarrabi da abrar ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Li'anna al'arifina, su arifai, mustahlikuna, suna halaka, fi ainil jam'i, wato cikin idan nan na haɗuwan garka, wato shiga fi bahar tauhidi, inda aka shiga rafin tauhidi. Ga'ibuna, suna makancewa ne, an lakawa ne, ba sa ganin kaunu, bi shuhudil malik haqqi, saboda suna ganin Ubangiji. La yanzuruna la gairi, ba sa kallon wani lahzatan, ko da kaman kifta, illa min ajali, sai in abin da Allah ya ce ka kalla, kama ta kaddama, kamar yadda muka faɗa baya. Fahim min alakawani, domin suna daga cikin kono, bi abdanihim, da jikunansu, ko
Na. Ya.
na ba'inuna na, suna nisanta biyar rawahim, da ruhinsu, wa sararihim, da sirorinsu, wa qulubihim, da zukatansu, wa qulihim, da hankalinsu.
Haka ne.
Laisa lahum fi gairi iradatun, ba su da wani manufa na abin da suke nema, irada bukatarsu. Walaysa fi ma yasau har da latin, ba wani ko da kamar ƙwayan gadagi, aw aƙalla, ko mafi ƙaranci, li gairihi, ga wani su ga Allah da wannan abu, ko su nema Allah dan wannan abu. Fa inna asararin, sirrorinsu, mutadafatun an gairi, ya lallabe ba wani, muqayyidatun, an yi masa taƙaidi, indahu, a wajen Ubangiji, fi hadarati, a cikin hadaran Ubangiji. Akifatun, ya tsaya an ala shuhudi, yana kallon Ubangiji. La ilmin lahabi gari, ba wani halitta da suka sani. Kaga sun zamo kamar aluna kenan. Ma manaka la tasjuda am kunta min al'alina. Su ne mutahimuna, mala'iku ne wanda tun da Allah ya su ba abin da suke gani, ba abin Allah kawai suka sani, ba su san an yi wani kaunu ban ba gaba ki ɗaya.
To akwai wanda suka zauna kamar haka a wajen Allah. Warwa'ahum, ruhinsu, tabi'atu li asrarihim, yana bi da sirrorinsu. La tuqdaru an takhallufi, babu iko ga sabawa na. Fahiya da'iratun, tana tashi ne fi baida'il jabaruti, a fagen dajin nan na jabarutiya. Wa qadishtar da shauqaha, bukatu na soyayya ya shauƙantu, ila mahbubiha, zuwa abun sonta. La yanqadi shauqa abadan, shi shauƙin da gamuwa da Ubangiji baya yanke har abada. Wa qulubuhum, zukatansu, tabi'atun, yana bibiya, li arwahim, ga ruhinsu. La tuqdaru ala takallufina, babu saba. Fayyatar ta ido, kuma tana jijjiga ne, min haibatihi, daga kwarjinin Ubangiji, wa jalalihi, da jalalansa. Muturakatin, kuma kansa yana ƙasa, min alayayi, saboda kunya, wadda hashi, da ɗimaucewa, min azamati, saboda buwaya, wa kibriyayi, da kibriyawunsa. Wa qulihim, hankalinsu, tabi'atun liqulubihim, yana bibiye da zukatansu. Wa rawahim, ruhinsu, la tuqdaru al takhallufana, babu abin da zai saba. Fa hiya mutafakkiratun, tana cikin fikiru, tunani, fi ajaibi sunati, cikin halittar da Allah ya yi, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Tsayawa cikin tunanin kawai ya isa shagalantar su. Shahidatun, suna gani, li asrari hikimati, sirrori na hikiman Ubangiji fiye da ke cikin halittansa. Lishiddati ma'rifati abi, saboda tsananin sanin Allah. Wa nufusim, rawunansu, wa abdani, da jikinsu, tabi'atun, suna bi qulubihim, ga zukatansu, ƙaharan, dole. La tuqdaru ala takallufi ala, babu wanda yake sabawa, binufusin, da kawunansu. Maƙahuratun, an yi rinjaye, an hawa, an yi rinjaye ga barin son zuciya. Ta sultanil azmati, yana ƙarƙashin sultan, wato ƙahariya kenan, ko kuma sultanul azmati, ƙahariya in aka ga dama za a fasaranta shi haka, ko a ce tumbe. Wa abdani, jikunansu, da'ibatu, tana mai bibiya, abadan, har abada, fi hidimatihi, cikin hidimansa. Kadistara mahabubu, to menene kekketa abin so, minu albugulu wal kullu, da ƙiyya da duka. Albugudu minhum albugudu wal kullu la tahtalif minhum zarratan, dukka ba wani abin da zai saba, zarratan an muradihi, ko da ƙwayan zarra daga muradin Allah azza wa jalla. Wa kadhalika, saboda haka, kanu lillahi billahi ma Allahi, suka zamo duk wanda suke da wannan siffan sun zamo na Allah ne, da Allah, tare da Allah. Jalan Allahu minhum, Allah ka sanya mu daga cikin su, bi fadali, da fadalinsa. Wa na lana ma ata ma ana lahum, Allah ka ba mu abin da ka ba su, bi jahi sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarkan sayyidina Rasulullahi. Na mu tsaya nan, za mu ƙara na tasilin a sake fitowa da bambancin ibada. Wannan akan shirkul agaradi ne, shirkul agaradi ne. Da Allah, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Allah ka ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq لا ولا أبد الزمن مضروبة في كل عدد بيد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب الفاتحة.